Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 67. Sun samu ganin Momi har ma da Muhibba. Kasancewar a daren za a rufe ta a lalle kamar yadda yake al'ada, sai kuma washe gari a kai ta ɗakin ta kai tsaye bayan an rufa mata alkyabba ta amarci. Nan ya walaye ta neman afuwa a wajenta, shi ma an ya roƙi gafara abin da ya mata da Mahmud. Fada ta kuma cika da albarka. Su guri da ba a sama ba a ƙasa an samu karamci. Su ne kan gaba wajen saka amarya a lalle. Sai hotuna ake ana watsa a social media. Kowane hoto da Gudidi za ta maka a status sai ta yi caption mai ji da lafiya, ta ce ga su a wajen kaza iyayen matan sarki. Momi dai sai dai ta kalle ta kawai ta yi murmushi, ta ce o Gudidi, budurwar zuciyar nan dai taki tana nan, ba a girma dai a hidimar social media. Gudidi ta ce a zamanin su ne ai, dole su shana. Ina ta taɓa zaton za ta zama ƙawar maman matar sarki da kansa. Hidima ta yi hidima ta kowane ɓangare sai san barka. Washe gari tun bayan da aka idar da sallar asuba, tambara da algaita ke tashi a cikin masarautar. Lokutan sallah ne kawai yake sanya su tsagaitawa. Ana idarwa kuwa saitin algaita zai ci gaba da tashi. Mataya masu mulki da su Momi har ma da Gimbiya Zinat su suka raka amarya Muhibba sashen mahaifiyar mijinta, wato Gimbiya Turai. Sai guda suke mata, na aka rufa mata sabuwar alkyabba kar. Mata na ci gaba da guda. Masu zuba turare na yi, masu rawa na yi, masu fatan Allah ya sanya albarka na yi. Zaga-zagi kuwa sai koɗa amarya da ango suke, har ma da uwar ango da marigayi mahaifin amarya, wato Yarima Alfa. Da wannan hidima Rahima na kuma a ɗaki, tana ta faman sharɓar kuka, da akan kunnuwanta komai ke faruwa. Sai dai ko fitowa ta kasa, sai dai kawai ta ga hotuna a status ɗin Umaima. Ko asibiti wajen yanzu ta kasa komawa, tana nan kuma a ɗaki tana ta cizga kuka. Sai Zuhura da su Umaima da su Minatu, su ma dai da alama 'yan tim ɗin Anti Gudidi ne, 'yan ayi hotuna a tura a status. Sai hotuna suke, Minatu na tura ƙawayensu da ba su samu halarta ba. Kai sai dai a ce masha Allah, komai ya tafi yadda ya kamata. Su Momi suka yi mata rakiya har sashenta da ke nan cikin masarautar, inda komai daga furniture zuwa duk wani abin buƙata na sashen a cikin satin ranka ya daɗe sa aka yi oda. Allahu akbar. Yau dai ga Muhibba cikin ɗakinta, sosai suka rungume juna ita da Momi suna kuka, su Gudidi da Anti Salma sai ba su baki suke. Momi ta kuma mata nasiha kan rayuwa da abin da ya shafi zamantakewa na aure. Domin kuwa sabon babin rayuwa za ta soma. Daga bisani suka yi mata sallama kowa ya koma masaukinsa. Tana nan zaune tana tunanin rayuwa tun daga farkon abin da ya same ta a wannan masarautar har zuwa haɗuwarsa da ranka ya daɗe bayan Allah ya ƙaddari faruwar abubuwa. San bata san lokaci ya ja ba. Tana nan zaune ta ji kamshin turarensa na yi wa hancinta sallama. Ya zauna a gefenta kaɗan yana mai tsare ta da idanu har lokacin fuskar ta rufe take a cikin alkyabbar. Zuciyarta ta ci gaba da tsinkewa jin ya zauna a gefenta. Hannunta guda da ke aje akan gadon ya kai nasa hannun ya ɗora akan nata. Lokaci guda ya amfani da ɗaya hannun ya ja alkyabbar da ke rufe a fuskarta. Ya mata ƙuri yana duban yadda hawa yake gangarowa daga cikin idanuwanta. A hankali yake furta, ai na zata kuka ya ƙare tunda ba za a sake jarabawa ba. Sai dai in kuma kina so a sake ne. Ya ƙarashe kamar ba shi ya magana ba, ‘yan yatsun hannunta cikin tafin hannunsa. Ta saki murmushi a hankali tana mai sanne kanta, ta makale kafaɗa. Ya murmusa kaɗan wannan karan, ya ce, "Have you eaten?" Ta jinjina masa kai a hankali alamun e. Cikin kashe murya ya ce, "Kin tabbata?" Na ma jinjina masa kai tai. Goran fresh milk ɗin da ya shigo da shi ya shiga buɗe yana faɗin, "Amma duk da haka ki sha wannan." Ta ɗan maraice fuska tana faɗin, "Ni fa na ƙoshi, Your Highness." Bai daina abin da yake ba, cikin tsarewa ke furta, "Do I need to remind you, Your Highness? Ko kin mance ba a gardama da fada? So just open your mouth and drink all this. I need an empty bottle." Ya ƙara shi yana mai matso da gorar saitin bakinta. Yana furta, "If you don't drink this, za mu sake sabon jarabawa yanzun nan. So just drink it." Kamar za ta kurma ihu ta langabe kanta waje guda. Yadda ya tsare ta da rikitattun idanunsa ya sanya ta buɗe bakinta a hankali tana mai shan madarar da kyar. Bata wani sha sosai ba ta ce ta ƙoshi. Sai dai Mahmud bai ƙyale ta ba sai da ya tabbatar ta sha sosai. Ya gyara zamansa sosai yana dubanta, kana ya ce ta shiga ban ɗaki ta yi alwala ta zo su yi sallah. Jikinta a matuƙar sanye ta miƙe ta nufi closet. Cire alkyabba jikinta ta yi ta lanƙaye, kana ta nufi ban ɗaki ta ɗauro alwala kamar yadda ya umarce ta. A nan closet ɗin ta tsaya ta duba hijab, inda ta same su a shirye an jere su a mazauninsu. Ta ɗauko wani dogo har ƙasa mai ruwan ƙasa ta zira, kana ta komo cikin ɗakin, inda ta hango bayan shi yana shimfiɗa masa abin sallah. Jallabiyarsa fara ƙal sai ɗaukan ido take. Ta yi tsaye a wajen tana dubansa.
A hankali ya kai kaito yana dubanta yadda ta yi tsaye a nan wajen. Ya sakar mata murmushi, kana ya soma takuwa gaba gare ta. Hannayenta ya kamo yana duban kyakkyawar fuskarta da ke kallon ƙasa. A hankali ya matso da ita jikinsa haɗi da manna mata kiss a goshi. Muhibba ta lumshe idanunta a hankali tana jin saukar leɓen nasa haɗi da hucin numfashinsa akan goshinta. Murya can ƙasa ya furta, "Mu sallah, mu gode wa Allah da wannan babban ni'ima da ya lulluɓe mu da ita." Ta jinjina masa kai a hankali, har lokacin ƙasa take kallo. Ya shiga janyo hannunta tana bin sa kamar raƙumi da akala, har sai da suka isa kan abin sallar nasu. Mahmud ya musu limanci, suka sallaci raka'a biyu na godiyar Allah kamar yadda ya zo a sunna. Ya kuma kama goshinta ya karanta mata addu'an neman alkhairi da tsari. Daga nan ya janyo ta jikinsa yana mata tambayoyin da suka shafi addininta, musamman ɓangaren fiƙihu, tana ba shi amsa daidai gwargwado. Duk da wani irin bugu da zuciya take yi. Yadda yake mata tambayoyin cikin sigar raha, sai ya sa har ta soma sakin jikinta da shi. Idan ta ba shi amsa sai ya murmushi, ya ce, "Ashe dai zaki lashe wannan jarabawa." A haka dai salon jarabawa tasa ta soma sauyawa, don tana fahimtar tambayoyin sarkin nata, har ta kasa bambance yaren da yake mata jarabawar da shi. Tabbas wannan jarabawa ta fi sauran jarabawa da ya mata a baya. Dare ne mai matuƙar muhimmanci a gare ta, kamar yadda yake a wajen kowace ‘ya mace. Sai dai a nata ɓangaren, can ƙasan zuciyarta tana jin kamar ba hakan ne zai kasance a gare ta ba, bayan tana tsautsaye da ibtila'in da ya faru da ita da ta yi. Duk kuwa da cewar angon nata zallar ƙauna yake nuna mata. Sosai ta ƙanƙame bed cover ɗin tana kuka da dukkanin zuciyarta har da shasheƙa, wanda hakan ba ƙaramin karya masa da zuciya yi ba. Tausayinta gauraye da ƙaunarta na kuma ratsa dukkanin wani ƙofa ta zuciyarsa. A hankali ya matso kusa da ita ya janyo ta jikinsa, kamar za ta yi magana amma kuka ya hana ta. Shh, ya furta yana mai kwantar da kanta a cikin ƙirjinsa. Lokaci guda hawayen zafin zuciya ya ɗigo daga cikin idanunsa zuwa cikin sumarta. A hankali yake faɗin, "Don't say a word. I love you. I love you so much. I love everything about you. Just stay right here." Ya ƙara yana mai sumbata cikin sumarta, haɗi da lamshe idanunsa. Wani hawaye kuma ɗigo masa. Allah ya gani bai da tabbacin zai taɓa yafe wa su Yazid. A wannan dare Mahmud ya tabbatar mata da shi ɗin masoyinta ne na gaskiya. Haka ya ta tarairaya ta yana nuna mata soyayya mai tsuma zuciya. Safiyar washe gari idan ta tuna abubuwan da suka faru, sai ta kulle fuskarta ta sakin murmushi a hankali. Anya ma za ta iya sake haɗa idanu da ranka ya daɗe? Ta shiga girgiza kai ita kaɗai tana mai kuma sakin wani murmushi a hankali. Gaba ɗaya jiyan ya juye mata kamar ba ranka ya daɗen da ta sani ba. Ko ina sarauta tasa suka tafi oho. Ta kuma murmusa a hankali tana tuno kalamansa a gare ta. Murmushi bai bar kan fuskarta ba, ta yi ƙori ma hasken hantsi take furta, "Allah ya tsare min kai ranka ya daɗe." Ta ƙara shi tana mai kuma lamshe idanu, tsantsar ƙaunar mijinta na fusgata. Shige da ficen hadamai da take sauraro daga ƙasa ne sanya ta miƙewa a hankali ta nufo ƙasa. Nan ta tadda su Minatu da Umaima, shigowarsu kenan su ma. Minatu ta shiga zolayarta da faɗin, "Amarya ba kya laifi, ko da kin ƙona karagar sarki." Bata amsa ta ba sai hararar da take jifanta da shi. "Tuba nake ranki ya daɗe, kar ki sa dogare su majajjawa da ni." Sai a sana Muhibba ta murmusa kaɗan ta ce, "Ke dai ba za ki bar hali ba ko?" Minatu ta ce, "Ina kuwa zan bari ranki ya daɗe. Ni yanzu haka ma zuwa ne miki sallama, an jima za mu tafi." Muhibba ta zaro idanu waje ta ce, "A haba, ban sa rashin yam. Ai dai za ki jira a naɗin sarauta." "Anya kuwa? To ban dai san me momi za ta ce ba, dan dama kwana 2 mama ta bani." Muhibba ta katse ta da faɗin, "Ba sai na kira maman ba na ce ta bari ki yi sati?" Minatu ta zaro idanu ta ce, "Sati? Ai sai ki sa sarki ya kore ni garinmu babu shiri." Umaima ce ta ƙaraso waya makale a kunnenta tana faɗin, "Eh ummi, ta tashi lafiya. Muna can site ɗin nata ma." "Ok, to zan tabbatar ta ci abinci." Daga haka suka yi sallama, ta zauna daga gefe tana faɗin, "Surukarki ta kira. Tana tambayar ko kin karya kumallo. Amma na ce mata kar ta damu, muna nan tare da ke. Za mu baki abinci. Tunda hidimar sarauta ta hana ango ya zauna balle ya kula da amaryar tasa." Ta ƙarashe cikin siga zolaya. Suka ɗan dara gaba ɗaya, Muhibba na faɗin, "Zaki sani ne." Daidai lokacin momi da sa'an Gudidi suka yi sallama, ga kuyangi biye da su niki-niki da kaya. Gudidi na baiwa hadiman umarnin inda za su aje kayan. Su Gudidi abin nema ya samu, sai ba da doka da oda ake. A ɓangaren Mahmud ma, yadda take yau ɗin babban rana ce a gare shi, kamar yadda daren jiya ya zamo babban dare mai cike da alkhairi a gare shi. Yana jin kamar ba zai iya amsar shugabancin nan ba, domin kuwa ko shakka babu, sarautar nan ta shiga haƙƙinsa. Kamata ya ce yanzu yana tare da amaryarsa yana tarairayarta, amma gashi wannan hidimar sarauta ta hana faruwar haka. Shi gaba ɗaya ma ya so matantama idan zai amshi mulkin. Isowar Turaki ya katse masa tunanin nasa. Bari da ya shigo ya zube ya gaisuwa, kana ya sanar da zuwan Turaki. Mahmud ya bashi izinin shigowa.
Daga yadda Turaki ya gan shi ya fahimci abokin nasa ango yake, dan kyakkyawa annashuwa ta musamman kake hangowa akan fuskar tasa mai cike da gizo. Dan kafin Turaki ya kai ga miƙo gaisuwa, Mahmud ya soma faɗin, "Ba a Turaki da yaro." Turaki ya duka yana masa jinjina yake furta, "Ranka ya daɗe." Mahmud ya kuma faɗin, "Ba a Turaki da yaro." "Ranka ya daɗe, godiya nake." Turaki ya kuma faɗi yana masa jinjina da murmushi akan fuskarsa. Lokaci guda ya ci gaba da faɗin, "Galadima ya sanar da ni komai ya kammala, ranka ya daɗe, fitowarka kawai ake jira. Already an buɗe babban gwani, wato fadar mai martaba sarki. An yi dukkanin wani shirye-shirye. Sarakunan yankinmu na kusa sun soma isowa. Hakimai da manyan masu mukami a cikin masarauta duk sun hallara, kai ɗin kawai ake jira, ranka ya daɗe." Ya ƙara shi yana mai kuma ɗaga masa hannu alamar jinjina. Mahmud ya shiru kamar mai nazari, wanda har sai da ya sa Turakin ɗagowa yana dubansa. A hankali Mahmud yake furta, "Ni ban tabbatar ba, Turaki. Wallahi na fara kokwanto." Turaki ya ɗan dube shi da mamaki ya ce, "Ban gane ba, Your Highness." Mahmud ya ci gaba da faɗin, "So nake kawai na kasance da matata. Bukatata kenan. Babu hidimar sarauta, babu damuwar komai." Turaki ya ɗan furzar da huce ce, "Amma Your Highness," sai ya katse shi da faɗin, "Baka gani ne? Na riga na zama stuck a nan gurin. Turaki, ba zan iya ba kuma. Gaskiya zan aje sarautar nan." Ya ƙara shi yana murza zoben da ke hannunsa. Turaki ya ɗan furzar da iska kaɗan ya ce, "Na fahimce ka, na kuma fahimci abin da kake so ka ce, Your Highness. Amma ya kamata ka fahimci girma ne ya hau kanka daga kai har matar taka. Dole ku sadaukar da wasu lokutan naku ga al'umma. Your Highness, ba zai yiwu a ce ka fasa karɓar sarautar nan ba. Ina nufin ya zami da ɗimbin manyan mutanen da aka gayyata? Me za mu fita mu sanar da su?" Mahmud ya shafe fuskarsa a hankali haɗi da furzar da huci, ya ce, "Kawai kai tunanin wani abun, ko ma me, ko kuma a naɗa wani, ba dole sai ni ba." Bai kai aya ba Turaki ya katse shi da faɗin, "Amma kai ne zaɓin su, kai ne zaɓin mutane. Mutanen nan kai suka zaɓa, kuma na tabbatar baka son ka ba su kunya. Babu wanda ya fi cancanta sama da kai, Your Highness. Na tabbata ita kanta Muhibba ba za ta ji daɗin hakan daga gare ka ba, balle Jafar da mahaifiyarka. Don haka kai wannan sabida su, sabida mutanenka, sannan kuma sabida kai kanka." Ya ƙara shi cikin tsananin rauni. Miƙewa Mahmud ya suna duban juna shi da Turakin. Lokaci guda yake furta, "Ko da yaushe kana tare da ni, ko da daɗi ko babu daɗi. Ka wuce aboki a wajena, Turaki. Kai ɗin ɗan uwana ne. A yau ina so ne maka godiya daga ƙasan zuciyata akan komai da kai min." Katse shi Turaki da faɗin, "Dama haka aka san ‘yan uwa. Ba ni da buƙatar kai min godiya, Yohannes. Fata na shine Allah ya sanya maka albarka a aurenka, ya kuma yi maka jagora a shugabancinka. Allah ya shiga lamuranka, abokina." Ya ƙara shaida murmushi akan fuskarsa, har da wata ‘yar guntuwar hawaye a cikin idanunsa. Su duka biyun murmushi suke suna duban juna, suna sauraron yadda sautin algaita da tambura ke kuma gauraye ɗaukacin masarauta. A haka Jafar ya shigo ya tadda su, ya sanar da su komai ya kammala, su ake jira. A haka suka nufo babban gwani. Jafar da Turaki sun saka shi a tsakiya. Dogarai suna biye da su suna ci gaba da koɗa Mahmud ɗin, wanda gaba ɗaya yake jin jikinsa na wani irin tsima. Wai yau shi ɗin zai taka kafafunsa cikin fadar mahaifinsa, babban gwani. Ya shiga tuno rana ta ƙarshe da ya ga mahaifin nasa akan karagar. Wani zuwa Najeriya da ya lokacin yana can ƙasar Spain. Ya tana mahaifinsa ya ce da shi duk daren daɗewa akwai ranar da zai zo ya gaji wannan karagar. A lokacin da ya saurari mahaifin nasa ne, amma ya fi ba da ƙarfin Yazid shine wanda zai gaji mahaifin nasu, dan da ya fi shi jibantuwa da lamarin sarauta. Jafar da ke gefensa shi ma wani irin fusga yake ji zuciyarsa na masa, ya shiga tuno abubuwa da dama, ciki har da rayuwa a ƙarƙashin inuwar bayi da ya a cikin masarauta. Yau gashi nan zai taka cikin babban gwanin mai martaba, kuma shi ɗin yana daga cikin ahalin gidan. A hankali ya limshe idanunsa, hawaye suka gangaro masa. Sanda suka isa cikin babban gwani, gaba ɗaya king makers ɗin suka miƙe suna buɗe manyan gyaransa suna furta, "Lafiya ɗan toron giwa, gaba salamun baya salamun, ka shigo cikin aminci, ka raga taka ce." Sai da ya isa daidai kan da duman naɗin sarautar mai tambarin masarautarsu, ya ja ya tsaya yana duban Jafar, sai kuma ya kamo hannun Jafar ɗin suna fuskantar juna. Lokaci guda Mahmud yake furta, "Shin zaka iya? Zaka iya zama akan karagar nan ka tsare martabar gidanmu?" Cikin tsananin sanyin jiki Jafar ke girgiza kai yana furta, "No yaya, ba zan iya ba. Amma ina da yaƙinin kai zaka kwatanta da taimakon Allah. We are all here for you. Yaya, kai ka cancanci ka ɗale karaga." Hawaye suka taru a cikin idanunsa ba tare da sun gangaro ba. Mahmud ya dafa kafaɗar Jafar ya ce, "Ka ƙarar da rayuwarka kana bauta a cikin masarautar nan. An mai da kai bawa a cikin masarautar nan. Bata baka dama ka rayu a matsayin ɗa a cikin gidan nan ba. Saboda haka ka cancanci ka riƙe ragamar jagorancin gidan nan. A yau ina so kai ka gaji mahaifinmu. Saboda haka ka cancanci ka riƙe ragamar jagorancin gidan nan. A yau ina so ka gaji mahaifinmu."
Ya ƙara shi hannayensa guda biyu a kafaɗin Jafar ɗin. Girgiza kai Jafar yake yana furta, "Yaya, kai ka fi cancanta daga gaji mahaifinmu. Ina mai tabbatar maka da a ce yana raye abin da zai so kenan. Sarautar taka ce, Your Highness. Mu muka zaɓe ka, ba kai ka zaɓi kanka ba. Mun bi cancanta ne, kuma duk mun yi mubaya'a cewa kai ne ka fi kowa cancanta." Kamar daga sama suka jiyo wata murya. Tare Jafar da Mahmud suka jiyo suna duban Fu'ad da ke takowa gaba gare su. Hawaye tab idanun Fu'ad yake ci gaba da takowa cikin babban gwanin. Cikin wata irin murya mai gauraye da rauni da kwarjini yake furta, "Kai ka fi kowa cancanta, yaya. Jafar ya yi gaskiya. Kai ne ka cancanci ka gaji Abba." Ya ƙarashe cikin tsananin rawan murya a lokacin da ya ƙaraso gabansu. Ya yi tsaye gaban Mahmud suna duban juna. Lokaci guda Mahmud yake furta, "Fu'ad, kai nake gani a gabana?" Fu'ad ya jinjina kai a hankali yana mai furta, "Ni ne, yaya. Na fito daga asibitin mahaukata." Yana kaiwa aya Mahmud ya rungume shi sosai yana furta, "Na ji daɗi, Fu'ad. Na ji daɗi da Allah ya baka lafiya. Alhamdulillah." Fu'ad ya ɗan murmusa kaɗan yana duban Mahmud ɗin, wanda shi ne favorite ɗinsa a cikin duk gaba ɗaya ‘yan uwansa. Take kuma ya da kansa ƙasa bayan ya kai dubansa ga Jafar, yana tuno abubuwan da Jamal ya sanar da shi bayan ya kai masa ziyara a asibiti kafin ya nufo masarautar. Jafar ya ɗan dafa kafaɗarsa yana murmushi. "It shall all be well, brother. I'm glad you are finally home. Allah ya ƙara maka lafiya." A tare Mahmud da Fuad suka amsa da amin. Mahmud ɗin na duban ƙannan nasa. Lokaci guda ya rungume su gaba ɗaya, ƙanƙame su a jikinsa. Su duka uku suka rungume juna gaba ɗaya, hawaye na gangaro musu. Tausayinsu ya cika zukatan mutanen da ke wajen. Ka ga yadda masu rawani suke matsar ƙwalla. Allahu akbar. Dole ka koka waɗannan ahali wanda suka sha fama da gwagwarmayar rayuwa. Bayan lafawar komai, algaita ta ci gaba da tashi. Aka soma gudanar da cike-ciken naɗin sarauta kamar yadda ake al'adance. Mahmud zai yi zama irin zaman da ake idan za a ci abinci nan kan dadduma. Dogarai suka ci gaba da koɗa shi sanda ake fesa masa turaren mulki. Galadima da Talba suka ɗauko alkyabba fara ƙal wadda aka yi mata kwalliya da zare mai kalar zinari, suka rufa masa da basmala akan harshensu. Shi ma Mahmud ɗin bai daina tsarkake mahallicinsa ba. Sarkin da babu ya shi, yana jin wani al'amari babba yana aukuwa a kan shi. Gaba ɗaya sai yake jin zuciyarsa tana wani irin fusga daga cikin ƙirjinsa. Sanda aka zo za a ɗaura masa hular kambun sarauta, Galadima ya umarci Jafar da ya ɗora ɗan uwansa Mahmud kambun mulkin a kansa. Jafar ya ƙaraso hawaye da murmushi gauraye a fuskarsa, ya amshi hula a hannun Galadima. Har ya soma ƙoƙarin ɗora a kan Mahmud, sai kuma ya dakata. Gaba ɗaya suka tsaya suna kallonsa. Sunan Fu'ad ya ambata, wanda ya sa Fu'ad ɗin ɗagowa cikin faɗuwar gaba. Jafar na murmushi ya ce da shi a hankali, "Zo nan, ɗan uwana." Sai da ya ɗan ɗago yana duban mutanen da ke wajen kamar mai tsoron motsawa. Mahmud ya sakar masa murmushi yana dubansa. A hankali Fu'ad ya miƙe ya ƙarasa gaban Jafar. Lokaci guda Jafar ya kamo hannunsa ya ɗora akan kambun, ya ce, "Zo mu je mu ɗora yayan mu tare." Cikin tsananin sanyin jiki Fu'ad ke dubansa. Lokaci guda ya shiga girgiza kai yana furta, "No Jafar, ba zan iya ba. Ba ni da matsayin da zan ɗora kambu akan sarki." Jafar ya dafa nan sai ce, "But you are our brother, Fuad. It doesn't matter idan ba matar sarki ce ta haife ka ba. Kuyanga sarki ce ta haife ka, kai ɗin ɗan mahaifinmu ne. Ko ka mance mahaifiyarmu ta ba mahaifinmu mai martaba kyautar baiwata, mahaifiyarka? Kai ɗin ɗansa ne, Fuad. Kai ɗin ɗan ƙwarƙwararsa ce. Ka amince da haka, mu ɗora yaya kambun mulkinsa." Ya ƙara shi hawa yana gangaro masa. Fuad da ke zuban hawaye lokaci guda ya soma jinjina kai, kana ya kai hannunsa kan kambun. A tare suka miƙe riƙe da hula, hawaye yana gangarowa daga idanunsu. Shi kansa Mahmud ɗin hawaye ne makale a idanunsa, ya kasa gangarowa, sai wani irin tsuma da ilahirin jikinsa ke yi. Bayan sun ɗora masa kambun, Baba Talba da Galadima ne suka fara ɗaura masa farin rawani a kansa, wanda yake fari ƙal sai ɗaukar idanu yake. Take aka naɗa masa rawani mai kunne biyu a kansa. Wali ya ƙaraso da ɗamaran mulki. Sanda Mahmud zai miƙe, dogarai suka baza babbar rigarsu suna furta, "Gyara kimtsi da kyau." Sai da har ya miƙe tsaye, kana Wali da magayaki suka ƙaraso suka ɗaura masa ɗamarar. Bayan sun ida ɗaura masa ɗamarar mulki, Shatima ya ƙaraso da takobin hannunsa. Ya miƙa magayaki, magayaki ya amsa ya saka Mahmud takobin a cikin ɗamararsa. Haɗi da miƙa masa sandar mulki, ya riƙe yana duban ɗimbin al'ummar masarauta. Allahu akbar. Kallo guda zaka masa ka ce ga sarki na wanda zai amsa sunansa sarki. Babban gwani ta kace mai da kalaman yabo. A hankali Mahmud ya so mataka sanda ya nufi karagar mulkin zai ɗane. A yayin da yake tafiya don hawa karagar, abubuwan da suka faru a cikin gidan sai zuwa masa suke. Kama daga canza kamanni da giwa ta har zuwa duk abubuwan da suka faru. Ya jima sosai yana duban karagar, hawaye taɓa idanunsa. Take ya nemi tsari daga mahaliccinsa daga sharrin da ke tattare da wannan karaga.
Ya kuma roƙi mahaliccinsa da ya tabbatar masa da dukkanin alkhairin da ke tare da karagar, sannan ya yi masa jagoranci bisa jaraba da ya jarabce shi da ita ta shugabancin al'umma. Sanda ya ɗale kan karagar da basmala, daidai nan hawaye guda ɗaya ya ɗigo daga cikin idanunsa. Allahu akbar. Nan ka ji babban gwani ya kace mai da ambatan Allah. Bakunansa sai furta alkhairi suke. Algaita ta ci gaba da tashi. Masha Allah, dama aka ce bayan wuya sai daɗi. To Sarki Mahmud, muna taya ka murna, kuma muna addu'ar Allah ya taya ka riƙo. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.